Godswill Akpabio, tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom kuma ɗan majalisa daga yankin Akwa Ibom ta Arewa maso Yamma, ya lashe zaɓen shugaban majalisar dattijai da ƙuri'a 63. Ya doke abokin hamayyarsa, tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, wanda ya samu ƙuri'u 46. An haife shi ranar 9 ga watan Disamba a shekarar 1962. Ya yi karatu a Jami'ar Calabar da ke Cross River, inda ya karanci fannin shari'a. Ya yi ayyuka daban-daban kama daga malamin makaranta har zuwa matakin manajan kamfani. A shekarar 2002 ne gwamnan Akwa Ibom Victor Attah ya naɗa shi kwamishinan man fetur da albarkatun ƙasa. A shekarar 2006 ne ya yi sha'awar tsayawa takarar gwamnan jihar Akwa Ibom, inda ya kada wasu 'yan takara 57 a zaɓen fidda gwani a jam'iyyar PDP. An zaɓe shi gwamna a shekarar 2007, sannan aka ƙara zaɓarsa a shekarar 2011. A shekarar 2013 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban sabuwar ƙungiyar gwamnonin PDP, inda a shekarar 2015 ya tsaya takarar sanata ya kuma lashe zaɓen. Hukumar EFCC ta binciki Akpabio kan zargin badakalar fiye da naira biliyan 100 daga asusun gwamnatin jihar a lokacin da yake gwamna. A watan Mayun shekarar 2020 ne 'yan majalisar wakilai suka gayyaci Akpabio kan zargin badakalar naira biliyan 40. A ranar 13 ga watan Yunin shekarar 2023 ne Akpabio ya zamo shugaban majalisar dattawa ta 10.